In kai baka faɗi wannan gaskiyar ba, to su kuma masu maulidi za su zo su ce maka alawar da aka sha a wajen maulidi kashinta ma duk wanda aka yi kashin a gonarsa tsiro ya fito aka ci ɗan aljanna ne. To saboda kai baka yi musu geji ba, to su bari su baza. Domin na ga wani daga cikin masu maulidi ya ce, ko masu ɗariƙa ya ce, mutum ya karɓi wuridin ɗariƙa, ya karɓa ko bai yi ba, sai ya kama tafiya, da ya kama tafiya sai mutuwa ta riske shi ya mutu akan hanya. Da ya mutu ba a ga gawarsa ba, sai ya riɓe a wajen, tsutsa ta ci naman jikinsa, ciyawa ta fito a daidai inda naman jikinsa ya riɓe, sai dabba ta ci ciyawar, kai kuma sai aka yanka dabbar kaci, to kai ma ɗan aljanna ne. To dan Allah wannan in akwai ɗan arubta lamba ɗaya akwai wanda ya kai wannan? Ai ba wata arubta da ta kai wannan. To ba abin mamaki ba ne ba, an gane ko? Ba abin mamaki ba ne ba dan wani gama gari a TikTok ya faɗi wannan, rubuce yake a cikin littafi. Domin Shehu Ibrahim caye rubutunsa ma in ka gani kai ɗan aljanna ne. Wa inna khututi lil anami sa'adatun, ya ce rubutuna ma duk wanda ya gan shi ɗan aljanna ne, ba wai fa shi ba, rubutunsa ma. To haka ne ya ce wa man yuhibbuni wa man yarani fil jannatil khuldi bila buhtani, duk wanda yake so na ko wanda ya taba gani na to dan aljanna ne, kuma ba ƙarya nake ba. Ba maganar ya shaida Allah ilaha illallah anna muhammadar rasulullah, ya tsaida sallah, ya ba da zakka, ya haji, ba wannan. Wa man yuhibbuni wa man yarani, duk wanda yake so na kuma ya ganni. To a nan ne sai ka ce da su kenan Shehu ya fi annabi, sai kuma su ce maka a'a. A to a buga lissafin a gani mana. Abu Jahal bai ga annabi ba, dan aljanna ne? Abu Lahab bai ga annabi ba, dan aljanna ne? Walid dan Mugira bai ga annabi ba, dan aljanna ne? Ashe ganin annabi ma baya mai da mutum dan aljanna sai yayi me? Imani. Yanzu ko baka ga annabi ba, in kayi imani da shi kayi aiki na gari, kai dan me? Insha Allah dan aljanna ne. To amma shi Shehu bai sa wannan ka'idar ba, sai su zo su yi falsafa sai su ce a'a ai yana nufin wanda ya gan shi yayi imani. To shi shehun wa ya ce in an gan shi an yi imanin za a ganin na me? Shi sharaɗin ganin a ina aka samo shi? Babu, babu. Wanda kuma wanda suke yin wannan sharhin ƙarya suke yi, almajiran Shehu na kusa ca suka yi walau ra'ahu kafuru, ko kafuri ne ya ga Shehu dan aljanna ne. A satin nan nake ganin wani ya rubuta a TikTok ya ce wallahi duk mai ƙin Shehu wallahi kafuri ne. Duk mai ƙin Shehu. Bai fai bayanin ƙiyayya ba, akwai wanda Shehu zai iya cuta, masumi ne, zai iya cin kuɗin wani, in ka ji haushinsa dan wannan sai me? Akwai wanda za su iya neman aure da Shehu ya kada Shehu, ko Shehu ya kada shi, shi ma ya zama kafiri saboda ya kada shi. Kuma wannan shiriri ta ce, ka je ka duba a tarihi, akwai littafin Hayatu Gausi Zaman, rayuwar Shehu Ibrahim aka rubuta a ciki, wani mutumin Zaria ne ya rubuta. A cikin tarihi farkon wanda shehun ya fara faɗa da shi yayansa Khalifa Abdullahi Muhammad, babban ɗan gidansu shehun shine ya gaji babansu, kuma da shehun suka rinka faɗa har a ƙarshe shehun dole sai da ya bar garinsu ya koma ya je ya gina Madinatu Kaulaha. To shi ma wannan kenan kafiri ne saboda yana kin Shehu? To kaga wannan ba daidai ba ne ba, wannan kuskure ne ƙwarai da gaske. Da haka ya kamata mutane su dawo cikin hayyacinsu su sani addinin Allah ba wasa ba ne. Waɗannan maganganun na wasa da ake shigar da su addini su ne suke taimakawa wajen rikitar da wasu daga cikin mutane, musamman masu ƙaramin ilimi, musamman masu ƙananan ƙwaƙwale. An ɗauki addini gaba ɗaya an tare shi akan bin wani, wanda wannan wani ba Allah ba, ba manzon Allah ba, ba Allah ne aiko shi ba. Wannan ko shakka babu kuskure ne. Shehu bawa ne daga cikin bayin Allah, inda ya daidai ya dace, inda ya kuskure ka roƙa masa gafara Allah, shikenan. Kafin sa ana addini, bayan sa an ci gaba da addini. Yadda addini bai zama wajibi kafin sa ba, aka yi babu shi, To haka bayansa ma ba zai zama wajibi a addini in babu shi a ce addini bai cika ba. Mu fahimci wannan, wannan shine matsayin kowane shehi a duniya. Domin baya cikin kalmar shahada, baya cikin rukunin musulunci, ko da shi ko babu shi musulunci ya cika. Guda ka mu fahimci wannan. Yanzu idan mutum bai yadda da hadisi ba, kawai sai ya ce duk mushe haramun ne, to kaga ba zai ci kifi ba, domin kifi mushe ne. Ba zai ci fara ba, domin fara me mushe ce. To sannan idan ya ce duk jini haramun ne, domin ƙur'ani ya ce waddama da jini, to nan ma ba zai ci hanta ba, kuma ba zai ci saifa ba. Waɗannan abubuwa guda biyu ko shakka babu jini ne su, amma suna daga cikin jinin da shari'a ta halatta a ci da nassin hadisi. Kamar yadda na faɗa, hanta, ko Bahaushe a karin magana yana cewa ba a raba hanta da jini. Yanzu da za ka ɗauki hanta ko ta me, ba sai ta dabba ba, ko ta mutum ce, a sa ta a cikin kwano, a samo muciya ko mabirgi a burga ta, za ka ga ta koma me jini sosai sadidan. Da haka hanta asalinta jini ce. To da haka bata daga cikin jinin da musulunci ya ce kar a ci. To haka nan saifa, ita ma da za ka sa ta a kwano ka burga ta, za ta zamo jini. To da haka ita ma bata cikin jinin da aka haramta, domin ana cin saifa. An gane ko? To sannan sai kuma jinin shari'a ta ƙayyade ba kowane jini ba, banda jinin da ya biyo, banda jinin da ya biyo wuƙa. Ana nufin kai jinin da ya biyo wuƙa, banda jinin da yake jikin nama. Idan aka zo za a yanka dabba, in aka yanka ta ba jini yakan biyo ba? To a da mutanen jahiliya sukan taru wannan jinin. Idan suka tare shi suka bar shi ya sha iska, sai daskare, sai ya zama kamar hanta. Ko yanzu zaka ga a ƙauyukanmu wasu suna yin haka. Idan ka je kasuwannin ƙauye ko ka je tashoshin ƙauye, zaka ga masu tsire sun zo su ce maka ga hanta, tsinke zabgege, amma a ce maka ₦20. To kai kuma uban san banza sai ka ce a zuge tsinke 5. To ka sani jini kake ci ba hanta kake ci ba. Irin wannan jinin ne tare shi suke sai su bar shi ya huce. Idan ya sha iska daskarewa yake. Kuma ko yanzu aka yanka dabba, jinin in ba a wanke ba ya sha iska ya yake zama? Daskarewa yake zama kamar hanta. To wannan jinin shine jinin da Allah ya ce an haramta muku shi. Qul la ajidu fi ma uhiya ilayya muharraman ala ta'imin yat'amuhu illa an yakuna maitatan aw daman masfuhan. Shine daman masfuhan. Daman masfuhan jinin da ya biyo wuka. Domin jini a jikin dukkan mai rai ko mai jini iri biyu ne, akwai jinin jijiya, akwai jinin nama. Yanzu idan ka ji ciwo haka zaka ga me? Jini ya fito. To irin wannan jinin ba shi ake magana ba na jikin dabba, shi wannan ana ci. Amma yanzu da za a tsinke jijiya to jini zai biyo ta. To wannan jinin da yake biyo jijiya haramun ne cinsa, saboda dukkan wata cuta a jikin mai rai to jinin jijiya take bi. Duk wata cuta irin muguwar cutar nan da take kisa zaka ga a jinin jijiya take. Shi yasa in ciwo yayi ciwo ana so a yi maka magani sai a yi maka allurar mai jijiya dan a samu cutar kai tsaye. To hikimar da yasa shari'a kenan ta ce idan za mu ci dabba mu yanka ta mu bar jinin ya zube, dan in tana da wata cuta, cutar da za ta iya illata ka in ka ci, to cutar za ta fita a jinin. Kai kuma sai ka ci naman halak malak ba tare da wata cuta ba. To amma idan ya zama kana tarar wannan jinin kana ci, to ka sani duk cutar da ke jikin dabbar mummuna wacce za ta iya halakarwa yanzu ta fita daga jikin dabbar, kai kuma ka mai da ita jikinka. To wannan yana daga cikin hikima ta addinin musulunci. To da haka Ubangiji subhanahu wataala da ya ce ya haramta mana mushe, kaga banda kifi da fara, ya haramta mana jini, kaga banda abin nan, banda saifa, banda hanta. An gane ko? To da baka mangwaro ko tufa ko ayaba ranar Kirsimeti ya halatta ka ci wannan. Amma ya baka abincin da aka yanka nama aka dafa da shi ko shi naman, to haramun ne wannan, ba za ka ci ba. Kuma wannan baya cin karo da faɗin Allah, al-yawma uhilla lakum at-tayyibat wa ta'amul ladhina utul kitaba hillul lakum wa ta'amukum hillul lahum. Ubangiji ya ce a wunin yau an halatta muku dukkan dangin daɗaɗa, abincin Ahlul kitabi halal ne gare ku, abincin ku halal ne gare su. Malamai suka ce ana nufin abincin da ba a yanka da niyyar addini ba, abincin yau da gobe. Domin abincinsu na yau da gobe ana ci. Yanzu kana sha'awar wani amala ko wani abu ko wani teba daga wani rastauran na wata Ungozi, za ka iya zuwa ka ci.
Amma fa abincin da ta dafa dan bikin addinin ta, to wannan abinci ne na ibada. Manufar abincin shine wai murnar ranar da Allah ya haifi ɗa. Yanzu idan ka ci wannan abincin, kamar kai ma ka yadda da wannan aƙidan ne, kana goyon bayanta, kana taya ta, wanda kuma ka'ida ce mu a addinin mu, wa ta'awanu alal birri wat taqwa wa la ta'awanu alal ismi wal udwan. Duk abin da zai taimaki barna, Allah ya ce kar ka taimaka a wajen yin sa. To duk lokacin da aka ce ana Kirsimeti, ana yanke-yanke, ana ciye-ciye, ana kaza, sai kai ma ka shiga ana yi da kai, to me bambancin ka da su kenan? Suna murna akan sabo, kai ma kana murna akan wannan saban, kuma saban da ba ƙarami ba, saban da girmansa da hadarinsa ya kai a ce sama da ƙasa ta rushe. Takadu samawatu yatafattarna minhu wa tanshaqqu al-ardu wa takhiru al-jibalu hadda an da'aw lirrahmani walada. Yaso da dama da yawa daga cikin musulmi sukan samu kansu a cikin halin kunci dangane da wannan. Wani ya saba da kiristocin, ya ce ai shi ma lokacin sallah ya musu kyauta suna karɓa. To kai addinin ka ne ya ce kar ka karɓi nasu, su ma in suna da nasu addinin su bi doka addinin su ma, me laifinka? Saukin shine ka fito kai musu bayani, ni addini na bai yadda ba. To a nan ne kimar ka da darajar ka za ta fito, su kansu za su san kai ba shirme kake ba, kai kana da addini. Kuma sanadiyar wannan Allah kaɗai ya san wanda za su shiryu ta sanadiyar ka, in sun san kai kana kula da addinin ka kuma kana bashi muhimmanci. An gane ko? To amma wani akan wai ya bata musu rai, akan su ji haushinsa, akan a ce shi bai waye ba, ya gwammace ya faɗa da Allah, ya shirya da bayan Allah. To wannan yana daga cikin sample na hauka. Fa abgalwara man askhata al maula wa ardal abid. Mafi wautan mutane wanda ya yadda ya bata da Allah in dai zai shirya da mutane. Kuma ka gane duk lokacin da ka juri ka saba wa Allah dan mutane su soka, to sai Allah ya jarabce ka da musiba guda biyu. Musibar farko, shi ba zai taɓa son ka ba. Musiba ta biyu, mutanen ma kuma ba za su so ka ba. Amma ka zaɓi kai faɗa da kowa ka shirya da Allah, to wallahi kowa kuma sai ya so ka. Domin Allah shi yake sa so kuma shi yake sa ƙi. In ya so a so ka sai an so ka, in ya so a ƙi ka wallahi sai an ƙi ka. Asallahu an yaj'ala bainakum wa bainal ladhina adaitum minhum mawadda wallahu qadir wallahu ghafurur rahim. Da haka kar mu yadda dan mutane su so mu mu saba wa Allah. Mu fifita san Allah sama da san mutane, mu fifita yaddar Allah sama da me? Yaddar mutane.